Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta. Hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida.
Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Labarina wai yaushe za ya kare, ban ga alama ba.
Daina kuka matata, ya za a yi mana barki. Labarina ni ban shiri da duk wanda ya ce zai tsangwame ki.
My love.
Ni ne mijinki, duk duniya wa ya fi ni sanki. Labarina ba mu rabewa har abada, sa wannan a ranki. Bari na baran da za ya kare, ban ga dalili ba. Labari na baran da za ya kare, ban ga alama ba.
Baby, baki fito ba? Hurry up. Ƙarfe 5 ta yi fa.
Amma yanzu ka dawo.
Eh, yanzu na shigo. Menene?
No, ban ji sallaman ka ba ne kawai shi yasa.
Oh. To kin san mutum da ɗakinsa wani lokaci kakan manta ka yi sallama. Ba wai baka iya ba ko baka saba ba. Yana faruwa.
Babe, ka taɓa min iPad ɗina.
Ha? Mene a ciki? Mene ba kya so a gani?
No, babu komai, kawai game nake yi sai karkada da ni baya.
Wow. Ban san kina buga game ba. I don't think I can remember ever seeing you playing any game in your iPad.
Daga yau na fara.
To shi kenan dai, ni dai gaskiya yunwa nake ji.
Are you sure baka taɓa min ba?
Babe, in na taɓa zan faɗa miki. Hmm? Me yasa zan taɓa? Ni dai yanzu I'm hungry. I swear, I'm so hungry. Mu je mu ci abinci, please. Mu je? Je mana.
Na yi kuka a zuciyata wa za ya ji ni.
Now. Baby.
Na mace sannadi na ƙauna wa za ya bi ni.
Ina zuwa.
Ni ban sa in hana Shamsiya komawa gidan mai martaba ba. Amma abin da nake so, ina so in san dalilin komawa.
Baba Wambai, ai dalilin zuwan kenan. Amira tana so Shamsiya ta koma su ci gaba da zama a gidan mai martaba tare. Ni kuma na ga ai duk gidan dai ɗaya ne.
Ai can ne matattara. Gidan sarki ai nan ne gidan kowa da kowa. Ranka ya daɗe. A bar su kawai su ci. Tunda sun shaƙu.
Ni kan yaya kilishin tambaye ki. Me yasa kika zo wai dole kike roƙon dole sai Shamsiya ta koma gidan mai martaba? Me za ta je ta yi?
Kai Ismail, ka kiyaye ni wallahi, har yanzu fa ban daina jin haushinka ba.
Ai abin da ke bani haushi shine Galadima da Ɗanburan sun riga sun wulaƙanta mu, sun ci mutuncinmu akan wannan harka. Amma fa yana da gaskiya, na yi mamakin yadda kika zo kina roƙo ta koma gidan.
Baba Wambai, cewa fa kawai suka yi in rako su, saboda sun san in sun zo sun tambaye ka ba lallai ka amince musu ba. Shi yasa suka ce mu zo tare sai in sa baki.
To ni na isa in ce ba za ta koma gidan mai martaba ba? Ai ba nan abu, abin da nake so kawai ku ƙyale su su je su ci gaba da turancinsu a can. Na haƙura.
Baba, thank you so much. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Ya welcome my daughter.
Yaushe za ki tattara?
A'a, ai ba sai ta tattara wani abu ba, gidan mai martaba babu abin da babu.
Yanzu ƙannenki sai dai su dawo su tarar baki na.
Za mu fara da sauraron ƙarar da jam'iyyar AIP suka kawo tare da haɗin gwiwan Alhaji Manir Tsakuwa. Lauyan mai ƙara, kana iya tashi ka gabatar da kanka.
My Lord, sunana Barrister Ahmed Sambo, Senior Advocate of Nigeria. A tare da ni akwai Barrister Lukman Adam.
Sai ka gabatar da ƙaran da kuke yi.
My Lord, a ranar 23 ga watan Nuwamba na wannan shekaran, Tears of the Oppressed Foundation, wanda aka fi sani da hawayen wanda aka zalunta da Hausa, sun gabatar da wata yarinya mai suna Ikram Ahmad, wacce ta fito ta ba da wani labari wanda labarin aka haska kowa ya gan shi a duniya. A bayanin da ta yi, ta ce Samir Tsakuwa ya shayar da ita wani lemo wanda yake saka maye har ta fice daga hankalinta, bata san inda hankalinta ya tafi ba. Wanda shi Samir Tsakuwa ya ɗauke ta ya kai ta wani gida ya yi mata fyaɗe. My Lord, wannan labari babu inda bai je ba, Har ta kai ga mutane suna ta zage-zage da tsinuwa ga shi uban wannan yaro Samir, wato Manir Tsakuwa, mai neman takarar gwamna a jam'iyyar AIP. Wannan ta sa jam'iyyar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta samu uban yaron. Shi kuma ya samu yaron, yaron ya tabbatar masa bai aikata wannan aiki ba. Wannan ya sa jam'iyyar AIP ta shigar da ƙara don ɓatawa ɗan takararta suna da TOP Foundation ke ƙoƙarin yi ta hanyar amfani da wannan yarinyar. Haka shi ma mahaifin Samir, wato Alhaji Manir Tsakuwa, yana nema wa ɗansa hakinsa na ɓata masa suna da aka yi da kuma ƙazafi da aka yi masa. A dalilin haka jam'iyyar AIP suke kira ga hawayen da aka zalunta da su fito su ba da haƙuri na wannan yunƙuri na ɓata suna da suka yi, sannan su biya diyar biliyan 1.5. My Lord, ƙin yin hakan ya sa aka shigar da ƙara a wannan kotu mai adalci don a tuhume su, a ji dalilin da ya sa suka yi hakan, kuma a hukunta su.
Lauya mai kare wanda aka yi ƙara, me za ka ce?
My Lord, sunana Barista Idris Umar Idris San. A tare da ni akwai Barista Moses Simon Esquire. My Lord, abinda Samir ya aikata ba zargi ba ne, kuma babu wata niyya ta ƙoƙarin ɓata masa suna ko ɓata mahaifinsa suna. Ikram ba 'yar siyasa ba ce, ba ta da alaƙa da kowa ta fannin siyasa. A tarihin rayuwarta kaf ba ta da wani rekod wanda yake nuna cewar ta aikata wani aiki maras kyau. Ba taɓa kai kowa ofishin 'yan sanda ba, haka ita ma ba a taɓa kai ta ba. Ya mai girma mai shari'a, ba ta shaye-shaye kuma ba ta yawace-yawace. Hasali ma idan har ka ga Ikram a waje, to lalle makaranta za ta je. Don haka ba ta da wasu siffofi da za a yi amfani da ita don ɓata wani suna haka kawai. Kamar yadda ta faɗa a hirar da suka yi da TOP Foundation, wannan abu ya faru. Kuma har yanzu tana fama da razani, firgici da tashin hankali na abin da ya faru. Mai girma mai shari'a, har yanzu gashi nan kuka take yi. Sannan shi kuma Aliyu ɗan gaske mai TOP Foundation, babu wata hujja da za a iya hukunta shi, saboda aikinsa ne duk wanda ya zo da kuka su share masa hawaye ta hanyar faɗawa duniya irin matsalolin da suka zo da su. Ta wannan hanyar TOP sun ƙwato wa mutane haƙoƙinsu da dama, don haka suna da damar sauraron Ikram a duk lokacin da ta zo da kukanta. Da wannan nake kiran wannan kotu mai adalci da ta duba wannan yarinya ta ga irin halin da aka sanya ta, wanda gashi nan har yanzu hawayenta bai daina zuba ba. A hukunta Samir Tsakuwa, sannan shi kuma Aliyu ɗan gaske mai foundation na TOP a biya shi kwatankwacin abin da wancan tsagi suka nema, wato biliyan 1.5, domin sun ɓata masa suna. Kuma ina neman alfarma ta wannan kotu ta bani dama domin in yi wa Samir wasu tambayoyi.
Za ka iya yi masa tambayoyi.
Na gode, my lord. Na gode, my lord. Samir Munir Tsakuwa.
Sunana ne.
Ka masanta cewa ba kai ne kai wa Ikram fyaɗe ba.
Kwarai da gaske, sharri aka mun. Kuma ana so a ɓata mahaifina suna.
Amma Samir, wataƙila baka taɓa ganin Ikram ba, kwata-kwata ma baka santa ba. Ganin hira kawai kai kamar yadda kowa ya gani ko?
No, ba haka ba ne.
Na san ta mana. Muna da alaƙa ne da ita.
Alaƙa? Wace irin alaƙa?
Alaƙa ta soyayya.
A ina kuka taɓa haɗuwa har alaƙar soyayya ta shiga tsakaninku?
A unguwansu, ina da aboki mai suna Mansur, so nakan ziyarce shi lokaci-lokaci. So akwai ranar da na je layin nasu gurin shi, to a ranar ne na fara ganinta. Daga nan sai alaƙar mu ta ƙullu. Hankali hankali na ɗan fara mata magana. Tun ba ta ansawa, ina ta ƙoƙari, ina ta ƙoƙari. Har ta zo ta amsa, sai daga nan alaƙa ta shiga tsakanina da ita. So bayan alaƙa ta ɗan ƙullu tsakanina da ita, na fara shirye-shiryen turawa gidansu domin neman aurenta. Sai kawai na ga wannan bidiyon da ta yi a TOP Foundation. Gaskiya abin bai min daɗi ba, don sai da ni Allah ya sa, saboda na ce ana so a yi amfani da ita domin a ɓata min suna kuma a shafa ma mahaifina baƙin fenti.
Ka ci har za ka aika gidansu domin a yi magana aure?
Yes, of course.
Ok, a shi kenan an santa a gidanku domin gashi har magana aure ta shiga tsakaninku.
No, ba a santa a gidanmu.
Kana so ka ce mahaifinka ma bai santa ba? Haka ma mahaifiyarka. To a cikin danginku akwai wanda ya santa?
Ba wanda ya santa.
Kuma a hakan kana santa da aure amma kake ɓoye kowa ita?
Ai mana ranka ya daɗe. Ai ko addini an ce a ɓoye ne ma a bayyana samu.
Oda.
Ɓoye neman dama har da iyaye da dangi ake yi wa?
Eh, ni har da su na yi mawa saboda na ɗan fi so ne sai abin ya ɗan tabbata sai in sanar da su.
Tsawon lokacin da kuka ɗauka tare da Ikram, kakan ɗauke ta ne a mota ku ɗan fito na waje haka ko yawo haka?
Eh, nakan ɗauko ta daga makaranta wani lokacin saboda ɗan rage mata wahalan abin hawa saboda san da nake mata.
My lord, ba a buƙatar zurfafa bincike domin wannan abin da ya faɗa shi kaɗai ya isa tabbatar da kotu cewar lalle ba shi da gaskiya. Tabbas da a ce da aure yake son Ikram kamar yadda ya ikirari, to lallai a cikin danginsa wani zai santa. Haka kuma kamar yadda Ikram ta faɗa, shine wanda yake ɗauko ta daga makaranta a cikin motarsa, wanda ta wannan hanyar ya bi ya ɗauko ta a mota, ya sanya mata wani abu mai maye a cikin lemo, sannan kuma ya kai ta gidan da ya yi mata fyaɗe.
Objection, my lord. Ta ƙarfi da yaji barista yake so ya tabbatar da laifi a kansa ba tare da ya gabatar da wata hujja ko da gurguwa ba ce.
Barista Idris, ka gama da Samir?
Ya mai girma mai shari'a, na gama.
Barista Sambo, kana iya ƙaryata abin da duk Barista Idris ya faɗa, amma sai dai kana da ƙarancin lokaci.
A ya mai girma mai shari'a, tambaya nake so in yi wa Aliyu ɗan gaske da ita Ikram in kotu ta bani dama.
Kotu ta amince.
Na yi kuka a zuciyata wa za ya ji ni. Na mace sannadi na ƙauna wa za ya bi ni. Na tsumayi na ta dako ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi.
Ikram, kin yi karatu mai zurfi?
Na'am. Eh, ina aji biyu na jami'a. Amma damuwa da takaicin wannan abin da ya faru, karatun ya tsaya.
Kina nufin baƙin ciki na nadama na sharrin da kika yi ma Samir?
Ka ji tsoron Allah.
A'a, baki ansa tambayan ba kenan. Kenan kin yi boko har aji biyu a jami'a, to karatun addini fa?
Eh, na haddace Alƙur'ani da sauran littattafai.
Kenan kina da ilimin tabbatar da aikata zina ko fyaɗe a musulunci. A taƙaice kina da shaidu kaman guda huɗu da aka ganku da Samir lokacin da yake miki fyaɗe? Idan ma ba haka ba, Ikram, kina da wata shaida na asibiti na shaidar cewa an miki fyaɗe? Ina nufin a lokacin da kika ce an yi miki, kin tafi asibiti an gwada ki? Ina nufin likita ya rubuta ya buga hatimi? Watakila ma an gwada akwai ƙwayoyin halittan Samir a tattare da ke ko? Akwai waɗannan abubuwan duka da na faɗa?
Ikram, kina ji? Duk tambayar da baki da amsarta. Ki shiru. Ki ji?
Ba kai nake tambaya ba Aliyu, kai ma zan zo kanka.
Ikram, kina da wa'annan hujjoji?
A'a, ba ni da su. Ni Allah kaɗai shi ne shaidata.
Allah sarki, shi ma Samir haka yake faɗa kullum, Allah ne shaidansa kuma shi zai wanke shi. My lord, bai kamata kotu ta amince da wannan abin da ake nema a ƙaƙaba ma Samir ba, har sai an kawo hujja ko shaidu kamar yadda ya zo a Ƙur'ani, ko kuma gwaji daga wani amintaccen asibiti. Saɓanin waɗannan abubuwa guda biyu, sai dai in shi Samir ne ya tabbatar da ya aikata wannan laifi. Na gode mai shari'a.
Kotu ta saurari dukkan bayanai a wannan zama namu na farko, kuma kotu za ta ba da dama a zamanmu na gaba kowane ɓangare ya kawo ƙarin shaidunsa wanda za a gabatar ma kotu. Saboda haka zama na gaba za a yi shi ranar Talata 31 ga watan Janairu na wannan shekara.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai.
Tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing. Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Kwalejin koyar da fasahar sadarwa ta zamani da gudanarwa wato Misbra College of Information Technology and Management Studies ta dukufa wajen koyar da ingantaccen ilimi waɗanda suka hada da ajujuwan koyar da karatu da aka inganta su da kayayyaki na zamani da ɗakunan koyar da fasahar zamani don ganin ɗalibai sun samu ingantaccen ilimi. Kwalejin na koyar da kwasa-kwasai daban-daban da suka hada da Professional Diploma a Cyber Security da Software Engineering da Marketing Management da Finance da kuma Investment. Haka ana samar da diploma ta ƙasa wato National Diploma a kan fannoni kamar haka: Accountancy da Business Administration da kuma Management, sai Computer Science da Public Administration, sannan kuma da Office Technology da Management. Ba nan muka tsaya ba, suna samar da certificate a fannin Networking Essentials da Graphic Design da kuma Information Technology. Kwalejin ya samar da wuraren gudanar da harkokin wasanni da motsa jiki daban-daban. Kwalejin ya samu sahalewar hukumar NBTE domin gudanar da kwasa-kwasan karama da babbar diploma wato ND da kuma HND a fannoni daban-daban. Yanzu haka ana ci gaba da sayar da takardun neman shiga makarantar wato forms. Ku shiga kwalejin Mustibra College of Information Technology and Management Studies.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba. Muna bada maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, bugun zuciya, ciwon jijiyoyi, yawan kasala. Matsalar sikila, yaro ko babba, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka da yardan Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, sanyi mai sa kaikayin gaba, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Muna ba da maganin iska da jinnu da sammu da sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya a nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babban reshinmu da ke jihar Borno, sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zurot gefen gidan Buhari kusa da kamfanin MTN cikin Royal Plaza. Ko za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko za ku iya tuntubar mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi, kwastomomina suna cewa suna jin daɗin mu'amala da ni.
Kwastomomi na su ne abin alfahari na domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya, Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa mu kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoft ba mu da na biyu.
Yaya, dan Allah ka yi haƙuri. Ban yi tsammanin wannan abin zai ja maka matsala haka ba.
No, garki damu Ikram. Wannan I'm ready for them. Kin gane? So kuma insha Allah na san ba abin da suka isa su yi. Kin ji?
Insha Allah.
Alhaji kana ji?
Na'am.
Dama shi abin da nake so in ce, da Allah a riƙa kwantar mata da hankali. Ana rarrashin ta. In Allah da mu ne da nasara.
To, abin ne yana matuƙar bani tsoro, kuma yana bani mamaki. Saboda ba mu da wata ƙwaƙƙwarar hujja da za mu gabatar ma a kotu ko ya Allah ta shari'a ko kuma ta gwaji kamar yadda suka buƙace mu.
Babu matsala, wannan ba matsala ba ne, insha Allah muna Allah zai ba mu ƙwaƙƙwarar hujja da za mu yi amfani da ita.
Wannan gaskiya ne.
Ikram, ki je gida kin ji ko? Sannan da Allah zan baki wata shawara guda ɗaya. Ki riƙa tashi tsakar dare ki sallah, kin gane? Raka'a biyu ki roki Allah, ki karatun Qur'ani. Kin ji ko? Ki roki Allah da zuciya ɗaya, in Allah da komai zai warware, kin ji?
Insha Allah yaya, ina yi amma in Allah ya yarda zan ƙara ƙoƙari.
Ya miki Ikram.
Na yi kuka a zuciyata
Allah muna su mai hoto da kai da Allah. Kai kaga da Allah ba lokacin
Dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya. Ku dan juyo nan, bismillah.
To tsaya kawo in ɗauka, ka an ɗauka, ka an ɗauka. Ku shirya. Ashi, malam ku yi nan da Allah. Eh, ku yage.
Labari na wai yaushe za ya kare ban ga alama ba.
Wato Samir, ni ban so Ikram take ta matsawa kan kesin nan ba. Saboda ka san halin mai gidanmu, wallahi tallahi zai iya batar da ita har familin ta gabaki ɗaya daina ganin su. Shi kuma wancan da yake ta zaƙewa akan kes ɗin nan, za mu ga me gadaran shi, za mu ga da me dogara. Amma masu wato Mansur lawyer nan shege. Ka ji wasu tactical questions da yake ta dropping musu back to back. Ya ɗaure su ba su da hujja ko guda ɗaya. Ka san yanzu misali yadda case ɗin da yake tafiya, babu wanda ya sai tracing case ɗin nan back to me. Saboda idan ma misali hujja ake nema ta asibiti, yanzu hujjan ya goge saboda sanda na fuck up ɗin ba a yi ɗauki wani mataki ba, so yanzu babu wani hujja. Idan kuma hujjan musulunci ne misali, kaga ana buƙatar at least four witnesses ko? Four witnesses wanda suka gan mu sanda muka shiga lokacin da abin da ya faru. Kuma kaga babu su. Ko addini yana so a dinga rufa mata juna asiri, Mansur. Amma ita Ikram ta rantse sai ta tona mana asiri. Da ta jira ni da ita we can sort this out.
A lokacin da ya matsa mata da tambayoyi, Allah sarki, kalmar da ta ce mashi shine ka ji tsoron Allah.
Ehen, to sai me?
Amma ni kan ba ka ce ka faɗa wa lauyan nan abin da ya faru ba gaskiya cewa kai ka aikata?
Eh mana, na faɗa mai komai. Ya faru?
Kai! Gaskiya lauyan nan zai gane kuransa a lahira. Ya san kai ka aikata abin nan amma yake ta ƙoƙarin ya mai da abin kanta. Tana je masa ka ji tsoron Allah amma ko a jikin shi?
So Mansur, me kake so yi? Aikin kuɗi fa yake yi. Shi yasa aka ce shari'a saɓanin hankali. Biyan shi aka yi ya kare ni sai ya fasa yi. Idan ma ya ƙi kare ni, kai ka san me zai faru ai. Ka san da cewa Allah sai ya kama shi da laifin rashin cika alƙawari. Mansur, wato Ikram ta baka tausayi ko?
Wallahi ta ban tausayi yarinyar nan.
To, ni ma ta bani tausayin nan dai, but ka san an ce family first, ko ba gaskiya ba? Ni ka san abin da yake tayar min da hankali yanzu, wannan case din zai shafi mahaifinmu one way or the other, sai an samu inda za su ɗan ƙi zaɓen shi saboda wannan case din. Amma anyway, ba gara a ce ban je prison ba. Ka san ta duniya ba wanda zai ba mu iya tabbatar da laifin nan a kaina fa, Mansur.
Ni ma fa wannan kes ɗin ya shafe ni, Samir.
Ya ba dai.
Wallahi 'yan unguwanmu sun fara hararata, wasu kan ma zagi na suke. Wai suna faɗin cewa ni na kawo ka unguwan kuma ni na ziga ka aka yi wa Ikram haka.
Ka ce hijira ya ganka ka dawo gidanmu ka ɓuye kenan.
Bar iyayena?
Eh to, ai ba na dindindin ba ne, ka gane, idan case ɗin ya mutu sai ka iya koma gidanku ko?
Wallahi har iyayena haushi na suke ji akan maganar nan.
To, ka ce yanzu bai kamata ma shiga unguwan nan naku ba kenan.
A'a Samir, bai kamata ka shiga unguwan nan ba. Kawo shi kawai zaka kai ni in ɗauki motata. Don wallahi ka shiga unguwan nan komai zai iya faruwa. Ni ma zama na unguwan wallahi albarkacin iyayena nake ci.
To, akwai matsala.
Kowa dai ya san mission ɗinmu akan mu kore ta ne daga gidan nan ko? And Shamsiya will take over.
Dole ma ai, kamar wani coup.
Ai ku ɗin ne za mu yi overthrowing ɗin gwamnatinta, kin ga in ya so sai mu kafa taki.
Wato dai Abba Galadima shi ne ƙasar da ake so a mulka kenan.
Let's be serious, please. Wace hanya za mu bi?
Already ya riga da ta san da yawan mu ba mu san ta. Haka ne?
Ai Jamila ce kaɗai take raga mata.
Umma Jamila, idan kin san ba za ki iya wannan yaƙin ba, to tun yanzu ma ya kamata a ce kin koma gefe.
A haba mana, ai ina tare da ku. Kar ku manta fa nan gaba Abba ne sarki. Nan gaba kaɗan Shamsiya gwamnati zai koma hannunta. Kun ga ko ai za a zo a ci gwamnatin nan babu ne.
Ki faɗi kanki tsaye.
Ina so ku gane cewa wannan yaƙin ya kama mu dole. Saboda na farko bata dace da gidanmu ba. Na biyu an wulaƙanta iyayenmu. Sannan kowa a nan ya san cewa dama can Uncle Abba na Shamsiya ne, ƙwace aka yi mata.
Banziya ba, ai ba ƙaramin kaskantar da ni aka yi ba wallahi.
So what is the way forward now?
Mu ci gaba da nuna mata kyaliya, sannan mu ci gaba da nuna mata bata isa ba. Sannan kuma idan ta zo wajenmu, mu tashi mu bar gurin. Sannan kuma in ma za mu je ta gurinta, sai dai mu je don Abba. Sannan kuma idan ta mana magana, mu yi burus da ita, mu mai da ita kamar wata mujiya a cikin tsuntsaye.
Thank you Shamsiya, dole ta ji gidan nan ya fitar mata a rai.
Sannan kuma idan aka samu kofan sharri ko yaya ne, a samu a yi mata sharrin saboda ta fada ciki.
‘Yan uwa da dangi da ƙawayenta.
Yes?
Idan suka zo ziyara, su gwammace dama ba su zo ba, yadda idan suka koma ba za su ƙara tunanin dawowa ba.
Haba mana koko, idan fa har mai martaba ya ji wannan abun, wallahi zai ji ba daɗi, har da Fulani.
Umma Jamila, za mu ƙwace kakin ki fa, saboda na lura kamar ba za ki iya wannan yaƙin ba. Ai yaƙi sai da collateral damage. Dole idan mun samu biyan buƙatar mu don ran wasu ya ɓaci ba wani abu ba ne. Ke kuma Shamsiya, dole ki dinga shishshige masa. Ta hakan ma kaɗai zai sa ta dinga jin haushi sosai har ta iya barin gidan nan. Sannan kin ga ke kuma daga nan sai ki samu shiga wurin Abba.
Haji Manir, ba za mu tsaya muna kallon wannan shari'an haka ba. Saboda duk yadda ta kaya, wallahi mutane ba su daina zagin mu ba.
Ciyama, yanzu ya za mu yi? Tunda dai mun shigar da ƙara, sai dai mu jira mu ga yadda za ta kaya. Ko ba haka ba ne, Dauda?
Your Excellency, kamar yadda Chairman Fati ya faɗa.
Wallahi shari'ar da aka fara to ta baya da ƙura. Saboda shaidun gani da ido suna nan suna ta yawo suna faɗa. Fin ƙarfi kawai ake so a nuna wa yarinyar nan.
Kai, Samir, Samir, gaskiya ya ja mana abin magana.
Abu ɗaya ne kaɗai za mu yi mu wanke kanmu.
To faɗa mana abin menene?
Mu saka shi Aliyu ɗan gaske ya ƙaryata kansa, ya fito a hira da shi, ya faɗa wa duniya cewar ya gano lallai da gaske yarinyar nan ƙarya take wa Samir. Kuma ya yi nadamar sauraron ƙarar da ta kawo kuma ya yaɗa wa duniya.
Kai, ba na tsammanin zai yadda. Amma dai faɗa mana ta wace hanya za mu bi ya amince.
Amfani za mu yi da kuɗi.
Amma ka san ubansa mai kuɗi ne ko? Ba na tsammanin akwai wani tayi da za mu yi masa ya amsa. Saboda ai cikin kuɗi suke.
Your Excellency, Alhaji ɗan gaskiya wani kuɗi ne da shi? To idan ma yana da kuɗi, ai nashi ne ba na ɗansa ba ne. Kuɗi za mu aje masa masu nauyi, marara ya gani da idanunsa. Yanda idan ya amince an gama maci. Your Excellency, wallahi, wallahi ba kowa zai iya tsallake wannan tarkon da muka kafa masa ba.
To shikenan, idan kuna ganin zai amince sai mu jarraba shi mu gani. Nawa kuke gani za mu ba shi ya amince da tayin?
A ta imaninsa da 500,000 US dollars.
To shikenan, cikin kuwa zai gana da shi?
Dauda, sai ka haɗu da shi, amma ka tabbatar bai ɗauki murya ko bidiyoyinku na ganawa ku da shi ba.
Insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina don ganin na jajirce mun cimma nasara akan duk abin da wannan fati na ya sani.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake, yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai iznillah. Cibiyar sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Allah baka yawan rai. Muna cikin damuwa da damuwarka. Da za ka gaya mana menene ko za mu iya bada gudunmawa?
Wato ba abin da yake min ciwo a cikin raina a ce na faɗi na mutu, mulki ya koma hannun azzaluman mutane irin su Waziri. Ni kuma gashi ba da magaji. Tsawon shekaru girma ya kama ni. Na nemi magani, na nemi magani ban samu ba.
Ranka ya daɗe, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. In dai matsala ce ta haihuwa aka samu cibiyar Shafa'u, abin sai dai tarihi.
Allah baka yawan rai. Kwanaki ma sun ba Fatima maganin HIV kuma ta sha ta warke ras.
Gashi sun zamanantar da magungunansu ta hanyar gwaje-gwaje da na'urori na zamani, yadda kowane ciwo idan suka gwada ka za su baka daidai da maganin cutarka.
Shifa'un. Me muke jira?
Ya magarzaya. Godiya ta musamman in ji mai martaba ya ce ai muku jinjina a gare ku. Hakika kun sa shi nishaɗi. Uwar gidan mai martaba uwani ta fara tofa-tofan yawo.
Masha Allah. Wannan kaɗan daga cikin aikin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kenan. Maganinmu na ciwon HIV kuwa saboda ƙarfinsa da kuma garantinsa. Ko da a ce ka kusanci mai matsala ta ciwon HIV ne kana tsoron kada ka kamu da shi, idan ka sha maganinmu na tsawon wata ɗaya za ka rabu da shi ga baki ɗaya insha Allah. Sabon maganinmu na Istimina'i tana magance dukkanin matsala ta raunin ma'aurata, tsinkewar ƙwayan halitta, rashin haihuwa, rashin sha'awa da ma jin zafi yayin mu'amala da ma raunin ɗa namiji. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta zafin ciki wato basir, da ma matsala ta ulcer da ma uwa uba wato hepatitis B.
Duk mai matsala, insha Allahu ku ziyarci Shafa'u, daga yau matsala ta ƙare.
Za ku samu cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center a nan Najeriya, Niger, Ivory Coast, Algeria, Ghana, Libya, Cameroon, Chad har ma da Saudiya Arabia. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Gasa gasar kyau. Hajjaji, wai menene sirri? Shekara 2 kenan baya duk aka yi gasar na ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulun Jazz. Za a iya samun sabulun Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulun Jazz shine kat.
Sabulun Jazz shine kat.
Eh, na ce gani nan kusa da falwayan nan da kace in tsaya. Dama maganan credentials ne da CV din nawa na kawo. Hello? Ina lillahi, ya kashe mun waya wallahi tallahi. Kai. A'a, malam baka gani da lalla? A'a.
Aba,
Kai Ismail.
Me kake ne a Matso gefe.
Na kwana da yawa.
Ana me kake ne a nan ka tsaya a hanya na
Wallahi kaga wani mai gida na ya ce yanzu zai sama mun aiki ma da nan. Na fi wani awa a nan gurin a tsaye, amma da yan kaga kashe mun waya ma yayi wallahi.
Abu ba dole ya kashe maka waya ba. Kai me yasa ba za ka shigo birni ba? Kaga da wayar hannunka za ka dogara da kanka, ka taimaki 'yan uwanka har ma ka taimaki wa'insu.
Kaman ya kenan?
Ka gani yanzu ina amfani da Global Data Hub, kamfanin data ne mai ingancin gaske. Ina saran data a hannunsu, ina siyarwa mutane. Kai ma idan ka ga dama za ka iya siya ka siyar ko kuma ka yi amfani da ita mo kanka. Za ka iya referring mutane don ka samu commission. Mafi yawan referral ɗin da ka samu, mafi yawan adadin kyaututtukan da za ka samu. Daɗin daɗawa, Global Data Hub suna offering services kamar haka: airtime, printing airtime, bills payment. Sannan idan kana da website za ka iya yin API da su.
Kenan dai abin da ya kamata dai yanzu in yi, in soke wannan manhaja ta Global Data Hub.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Umma, babbar damuwa ta shine yadda na ga yadda suke so su wulaƙanta Aliyu. Da yawancin kukan da na yi shi ne duk saboda shi. Idan na kalle shi kusa da ni, ana ƙararsa kuma duk saboda ni. Umma, da na san haka za ta kasance, da ban je wajen ba.
To kin ga shi ya damu ne? Aikin da ya ɗaukan ma kansa kenan. In dai ka kai kukanka wurinsa, zai tsaya maka duk rintsi duk wahala.
Umma, dan Allah kar su wulaƙanta Aliyu. Wallahi idan dai suka wulaƙanta Aliyu, zan shiga damuwa fiye da wacce na shiga a baya.
Ni gani nake a so bani da sa'a ko
Ikra,
Umma.
ki yi shiru.
guda zuciya
Allah yana tare da mai gaskiya. Insha Allahu ba abin da zai same shi.
Allah sarki Aliyu, ka yi haƙuri. Ban je gurinka domin na jawo maka matsala ba.
Kai kuma daga yin aure gaba ɗaya sai ka yanke zumunci?
In ji wa kuma?
In ji ni mana. Kulawan da dama kake bani yanzu gaba ɗaya ka daina bani.
A'a, a'a Shamsiya, ko a daɗin ma bana wani nuna miki shagwaba.
Oh uncle, ka ce dai kawai ka yi sabuwar amarya ka manta da tsohuwar zuma.
Wace ce tsohon zuma kuma?
Shamsiya mana.
Amira, kar ki ɓata min rai mana. Ni uncle ɗinki ne, Ba sa'an wasan ki ba. In ma Shamsiya cousin ita ce ke bai kamata ba. Mind your tongue, Amira.
Uncle, kar fa ka zama samu ka dangi.
Amira, me yake damun ki ne? Na kula tun da kuka shigo falon nan kuka tare da ni kamar ba ku ga matata ba ko? Ko ɓangaren ta ba kwa kallo balle ku gaishe ta.
Oh, ni fa ka san ba komai nake gani, idona yake gani ba. Madam Haufa.
Gaskiya Shamsiya ke yar iska ce. So, this is your wife.
Ai ni da na ganta a airport ma na ɗauka irin ba dai antina ba wallahi.
Sumayya. Sumayya. Hey Amira, what is wrong with you? Eh? Why are your manners? Is that how you address your elders?
Uncle, why? Saboda matarka za ka sassaɓa min? Kai fa ka san yadda nake. Ina ba da girma ne kawai a inda akwai girman.
Amira, gaskiya baki kyauta ba. Ni da shi fa kaman iyayenki fa muke. Brother, sorry. Dan Allah ka yi haƙuri.
Abin ya min siga.
Sumaya. Sumaya, I'm sorry. Please, don't let this get to you. Duk sai na yi maganin su gabaki ɗayansu.
Abba, danginka ba sa so.
No, kar ki faɗa haka, Sumayya. Kin manta haƙurin da mai martaba ya baki? Kuma sannan Fulani ai tana tare da ke. Kar ki biye wa yaran nan da suke lishi, ki ƙyale ni da su kawai, duk sai na musu iyaka.
Iyakacin abin da za ka yi musu kenan. Duk sai ka musu iyaka. Shi kenan Abba abin da za ka iya cewa. Duk sai ka musu iyaka da ni. Amma ka san cewa ba za ka iya shiga cikin zukatarsa ka cire musu tsanar da saka mun ba ko? Ka sani ko? Na ɗauka cewa daga Jamila sai Zainab su kaɗai nake fama da su, yanzu gashi an ƙaro wata. A gidan nan fa ka san waɗanda ba su taɓa min wani abu ba, Jawairiya ce kawai da Bilkisu. Su ma ɗin ba sa zuwa kusa da ni kwata-kwata? Me haka? Wai Abba in tambaye ka. Wai danginka suna min kallon mutum kuwa ko dai kallon dabba suke min? Wai ka san matsayina bai kai ba ka kawo ni cikin gidan a matsayin mata aure?
Sumayya, me? Sumayya.
Wai tsaya ma in tambaye ka Abba, wai ni sadaka aka baka ni? Ko kuma a matsayin kuyanga na zo gidan nan ko kuma a matsayin mata aure Abba?
Sumayya! Me ya jawo a nan maganganun kuma?
Me yasa ba zan faɗa ba? Saboda wata ta zo har cikin falo na ta gaya min cewa kai nata ne.
Sai ki saurari abin da take faɗa? Ƙarya fa take yi. Sure, a baya ta so ni, amma ni ban taɓa cewa ina son ta ba. Honestly.
Abba kenan. Ai gashi nan ka faɗa. Ka faɗa. Ka gani? Dole ta zo ta gaya min abin da take so tunda ita tana da iko a cikin gidan nan.
Sumayya, please. Please, you need to calm down. Sumayya man. Ki daina wa'annan maganganun please, ki shiru, ba su da amfani. Dan Allah, please calm down.
Wai aure ko bakin ciki? Wannan wani irin aure ne? A ce gida ba iyayena ba su da mutunci, ƴan uwana ba su da mutunci, abokan arziki ba su da mutunci. Duk saboda wai ina auren ka? Haba!
Sannadi na ƙauna wa za ya bi ni. Ina tsumaye, ina ta
Ba ni minti 2 ina zuwa, Sumayya.
Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san
Amira. Tashi ku fita, tashi ku fita, dukan ku, tashi ku.
Uncle, yau ne kake kora daga falonka? Wannan shine karo na farko da ka taɓa kore na daga kusa da kai.
Haba yaya Abba, wai me yake faruwa ne?
Har da ke, ke ma duk tashi ku fita. In fact, kar ku ƙara zuwa ɓangare na daga yau, duka ku tashi ku fita kawai.
Never, wallahi tallahi never. Wallahi tallahi ba wanda ya isa ya hana ni wallahi in zo ganin ka a nan. Sabida mace, ya Galadima, duk ka zama haka?
Ku tashi ku fita na ce! Get out! Now!
Kai.
Ki, watakila bam ɗin ne ya tashi a cikin ɗaki shi yasa kika ga ya fito a gigice.
You are so wicked.
Ai ki bari kawai kaɗan ma suka gani.
Wallahi akwai mizai gobe.
Har da nukiliya ma kawai ki zuba ido ki sha kallo.
Labarina, Labarina.
Labarina.
Muna gabatar muku da Ipcon Tristar Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Hakika in dai kana amfani da data, kana sayan data, babu inda ya dace ka sayi data da ya wuce maka Hamdala Data. Domin datan Hamdala Data, data ne ingantacce, kuma datan Hamdala Data, data ne wanda baya karewa da wuri. Haka zalika idan ka yi referral wani ya sayi data a ƙarƙashinka, za ka samu commission. Za ku iya samun Hamdala Data a Play Store, sa'annan kuma a App Store. Ku zo ku sayi datan Hamdala Data. Kai daga jin sunan Hamdala, abu mai kyau yana farawa ne tun daga kan sunan shi. Hamdala Data liƙa gidan kowa. Hamdala Data na kowa da kowa, talaka da mai kuɗi.
To alhamdulillah, congratulations.
Thank you, Daddy.
Allah ya karatu albarka. Kuma sai kika ci sa'a aka turo ki wannan makaranta.
A'a, aminta ko yar baba. To ya fata an gama lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Bari tukunna in samu account ɗinki. Duba wayarki.
Kai kai kai. Ya 100K fa ka samu.
Wannan kaɗan daga cikin commission ina na Bills Data kenan.
Bills Data.
Kai.
Na?
Ya abin yake?
Ya amfani da manhajar Bills Data App domin more garaɓasar data cikin sauƙi da kuma network mara yankewa, ga kuma sauƙin mu'amala da nagartattun customer care waɗanda suke tare da ku cikin awa 24. Sauke manhajar Bills Data App daga Play Store ko App Store na wayoyinku. Bills Data App. Muna da tsarin bayar da commission ga duk wanda ya gayyaci wani ya rijista da mu. Bills Data App.
Allah ya taimaki sarki. A faɗa musu kan ɗayarsa ta sake shiga inda nake. Saboda na kula ƙoƙarin kunna mini wuta suke so su yi a cikin gidana. Sun raina matata, ba su ganin ta da darajan komai, ba su ɗauke ta a matsayin kowa ba.
Kai, Amira, ku zo nan. Me yasa ka ce hana su zuwa ɓangaren ka?
Yanzu nan suka baro wajen. Tsabar rashin kunya da maganganu na rashin da'a. Wallahi sanda ta tafi ta bar musu falon ma.
Amira, me haka? Me ya kai ku?
Dakata tukunna. Abba.
Ran sarki ya daɗe.
Batun hana su zuwa ɓangaren ka, wannan wani abu ne da ba zai yiwu ba. Idan ma hana zuwa ne, sai dai ka hana Amira shiga. Amma kaga Shamsiya, uwarta ma a gidan nan aka haife ta, tana da gado a gidan nan. Saboda haka tana da dama ta shiga ko'ina, ta shiga duk inda take so a gidan nan.
Allah ya taimaki sarki.
Kar ka katse ni mana. Ai ban gama ba.
Abba, ka yi shiru.
Idan sun yi laifi ne, laifin za ka zo ka faɗa mini, ni kuma sai na san hukuncin da zan yi a kai. Abba, za ka iya hukunta su. Amira ‘yarka ce, Shamsiya kuma ƙanwarka ce. Saboda haka duk hukuncin da ka ga za ka yi, za ka iya musu. Amma maganan a hana su shiga wani ɓangare a gidan nan ba zai yiwu ba. Domin ko ɗakin bacci na ba na hana su shiga. Amira,
Your Highness.
Idan ma ba za ku girmama ta ba, to kar ku yadda sake yin abin da zai ɓata mata rai.
Insha Allah ba za a ƙara ba.
Shamsiya.
Allah ya taimake ka.
Be careful.
Insha Allah.
Kar ku sake.
Allah ya taimaki sarki. Ran sarki ya daɗe. Yanzu shikenan. Sun fi ƙarfin su girmama matata. Aya gani na tunda har ta zama matata ta cancanci a bata girma inda wanda ake ba sarauniya.
Abba, sometimes ba mu da control akan yaranmu. Idan yara suka tashi a gidan mulki, irin wannan gadara da jijji da kai Ba isa a cire musu shi ba. Kai kana da shi, ni ina da shi, Fulani tana da shi. Duk ɗan da ya tashi a gidan sarauta ba isa a cire masa wannan jijji da kan ba. Saboda haka haƙuri za ka yi. Reni ba za su raina ta ba, amma maganar su ba ta girma, to wannan bai zama dole ba. Yauwa, ina so ka mata bayani. Ka gane ko? A hankali za ta fahimci halayya irin ta mutanen gidan nan.
Allah ya taimaki sarki, ni ba na raina talaka, kuma ban ɗauki kaina a matsayin komai ba.
Abba, kar ka ƙasƙantar da kanka. Idan kai ba ka ganin kanka a matsayin komai, to mutane suna ganin ka. Sannan Allahn da ya halicce ka ma ya mai da kai komai kuma da saninsa. Irin haka shi ya jawo ka je ka zubar mana da mutuncinmu, domin saboda rashin sanin darajar kai da kima.
Allah ya huci zuciyar sarki. Idan ka amince ni zan tafi.
Kana iya tafiya. Amira da Shamsiya, kuna iya tafiya.
Mun gode ranka ya.
Allah ya taimake ka, sai an ji.
Amma ku kula da abin da aka gaya muku.
Jairai kawai. Wa'innan yaran. Allah Ubangiji ya shirya ku.
Ba matsala insha Allah. Excuse me. Hello, salamu alaikum Alhaji.
Wa alaikum assalam. Alhaji Aliyu, barka da warhaka.
Da wani ke magana? Ina tare da baki ne please.
Na'am. Sunana Alhaji Dauda Dan Taro. Ni amini ne ga Alhaji Manir Tsakuwa. Da Allah idan ba za ka damu ba ina son mu gana ni da kai.
To, a yanzu dai ina office. Can main branch mu ba.
Idan ba za ka damu ba, zan so mu haɗu da kai a wani waje ne na daban. Saboda maganar da za mu tattauna tana da muhimmanci sosai ni da kai. Za ka iya zaɓen gurin da ya dace maka ko ina ne.
Ka san yadda za a yi? Karfe 2 mu haɗu da kai a Small Bite jikin swimming pool.
Ok. To time fa?
Karfe 2 na rana.
To shikenan babu matsala. To Allah ya kai mu. Na gode Alhaji Aliyu. Thank you so much. Sai na ji ka.
Yauwa, kun dai ji abin da na yi magana a kai ba?
Jiran kai.
Kaga a rayuwar duniya ba zai yi a ce mutum ya biya ka kuɗi ka ware masa abu ba, sannan kuma wai wani ya zo ya ƙara maka kuɗi wai ka ɗauka ka bashi. Shi adalci yana da daɗi a ko'ina, a kasuwanci, a gwamnatance, makarantu, duk ya kamata a ce a saka adalci a ciki. Ka gane, akwai hadisin da ya yi magana akan ciniki ma haramun ne. Shi kaga ko ai dukan mu musulmai ne ko?
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe, dukan musulmai.
To masha Allah, ko mu musulmai ne, mu yi haƙuri, mu yi adalci da ya dace. Dan ni ba zai yi ba har ga Allah na saiwa da wani kaya kuma ku zo wai ku ƙara mun kuɗi. Ka gane, ku ƙara mun kuɗi wai ni ɗauki kayan ba kuma ba daidai ba ne.
To gaskiya ranka ya daɗe, we are desperate akan kayan nan. Ina ganin in ba damuwa za mu iya ƙara maka 50 miliyan. Ta miliyan 50 domin a ba mu wannan kayan ranka ya daɗe.
Yanzu fa na karanto muku hadisi da yake magana akan haka. Amma kuma ka ce za ka bani miliyan 50. Fi sabilillahi Alhaji, ina ganin ka kamar dattijo dan Allah da Annabi. Allah ku yi haƙuri ku je ba za su yi.
A yi haƙuri ranka ya daɗe. Insha Allah za mu jira idan kayan sun sauka za mu dawo insha Allah.
A yi haƙuri ranka ya daɗe. Ba damuwa.
Ba damuwa, ba damuwa.
Allah ya huci zuciya.
Ba matsala, amin ya rabbi. Eze, sorry Abdullahi, kai za ka ja motar mu tafi ko?
Eh shugaba. Eh ba damuwa, ni zan ja ta. Duk inda kuma ka ce a kutsa zan kutsa saboda na share zoli kafe.
A kutsa kuma?
Allah wallahi.
Ah, Abdullahi, me yasa kai yanzu kana abu kamar abubuwa ba su suke ka ba ne wai?
Haba shugaba. Eh zan ne baka san shi ba. Shi cin kai ne kuma mai taɓin hankali ne. Sannan kullum kansa a kwance yake. Har kana wannan tabaya?
Kana ji? Karɓi mu kullum mu tafi.
Tanimu wai ya kake mun haka ne? Don't destroy me fa.
Ban idan ka ƙara gaya min Tanimu
Allah sai na ci mutunci.
Ku zo mu tafi a.
Shugaba, wai ina za mu je ne?
Ya kamata dama in sanar da ku. Ina fatan kun san wani Alhaji Dauda ɗan tara ko?
Gaskiya ne shugaba, na san shi. Ai mutumin Alhaji Manir tsakuwa ne. Me yake faruwa ne?
Shi ne ya kira ni akan yana so zai yi zama da ni.
Shugaba, ni fa ba na jin mu je wajen mutumin nan, kawai a ƙyale shi.
Mu je kawai, shege kafasa.
Ai inda na ce mu je ɗin babu abin da ya isa ya gurin, saboda ni na zaɓi gurin da kaina. Kun gane?
Shugaba, wai ina ne gurin?
Wani waje ne, ku dai kawai mu je.
To Alhaji, me zai hana mu mu je shugaba? Ai inda alkhairi ya zo gidansu ya zo, in kuma da sharri ya zo shi ma duk daidai. Dan haka kawai mu je. Ko me zai faru mu ba tsoro muke ba.
Shikenan, no foul.
Kai shugaba, wannan daƙiƙin yaron mun je ba zai iya yarfa mu, mu tsaya ya sauka kawai.
Ai masa afuwa, ai haƙuri.
Okay, shikenan, is good.
Da abu da abin dariya yake. Ai dole na kira komanda na bata labari.
Taɓi jan, wai riga ni zaki?
Ai kin san ni ce PRO ta wannan team ɗin.
Gaskiya ne uwar gulma. Guntsa mata.
Don haka ya kamata ki bar ni na aiki na. Hello, ya kilishi? Au, ranki ya daɗe. Kwamandan juyin mulki.
Alhaji Aliyu.
Na'am.
Waɗannan yaran ka ne?
Waɗannan da kake gani abokanina ne, ba yarana ba ne.
Su ɗan ba mu guri please.
Ai ina ga duk abin da zaka faɗa zaka yi faɗa a gaban su, kaka damu, baka da matsala.
Sai haƙuri dai su ba mu waje. Kai ma da zaka taimaka ka ba su wayoyin ka su tafi da su.
Kaga Alhaji, duk abin da zaka faɗa ka faɗa a gabanmu, don mu ba za mu bar nan ba. Muka san meye a cikin jakar, ko bom ne kake so ya tashi shugaba, ba inda za mu ji.
Cizo. Sorry, babu damuwa. Kun ga wayoyin nan? Gwato. Ku je can, ku dan zauna ku yi da abin da za ku ci kafin in zo.
Kana ganin dai babu wani matsala kan
No, kaka damu, ba matsala.
Kai, ba ne.
Jimana, kafa ku je can ku yi mutane shi mai dalla a gurin nan.
Zo ka wuce.
Okay, Alhaji, ina jin ka.
Wannan jakar da kake gani?
Eh.
Kuɗi ne a ciki. Ka gani?
Na menene kuɗin?
500,000 US dollars.
500,000 US dollar.
Wannan haka yake, ma'ana dala 500,000.
Na menene?
Naka ne. Ɗanmu da ake shari'a da shi a kotu.
Wani ɗan naku?
Ai ba sai na fito ne maka dalla-dalla ba. Saboda sanin kanka ne za mu yi nasara a kotu. Domin ba ku da wata ƙwaƙƙwarar hujja da kuke da ita a hannunku. To amma jam'iyya za ta biya maka kuɗin diyya. Kuma sannan wa'annan kuɗin ka ɗauke su duka naka ne. Kana ji na? Abu ɗaya kawai muke so kai mana.
Menene wannan abu da yana sauraron ka?
Ka fito ka ƙaryata yarinyar nan da kanka. Ka nuna ka fahimci ƙarya take. Sannan ka nemi gafarar jam'iyya da kanka da kuma uban yaron.
Shi Manir tsakuwan kenan.
Yes, uban yaron ba.
500,000
US dollars.
Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Labari, labari,